Algeria tana cikin shakku a halin yanzu, wato za a iya cewa ta shiga cikin tsilla-tsilla biyo bayan wata kyakkyawar ziyara da ministocin harkokin wajen ƙasashen AES suka kai ƙasar Maroc a ranar jiya. A wata ziyarar aiki da ministocin harkokin waje na ƙasashen AES suka kai ƙasar Maroc, sun zanta da shugaban ƙasar Maroc ko kuma sarkin ƙasar Maroc, wato Mohammed. A wata ziyara ta ƙarfafa haɗin gwiwa tsakanin ƙasashen guda huɗu. Za a iya cewa dai ƙasar Algeria a halin yanzu tana cikin wani hali, wanda kuma wannan alaƙar na ƙasashen na Sahel zai iya shafar ƙasar Algeria, musamman ma a wannan lokacin da take nuna cewa ita wata ce a cikin ƙasashen na Afirka. Kamar yadda kowa ya sani dai, alaƙa ta yi matuƙar tsami tsakanin ƙasashen AES da kuma ƙasar Algeria, wanda tuntuni dama akwai daɗaɗɗiyar gaba da adawa mai tsanani tsakanin ƙasar ta Algeria da maƙociyarta ƙasar Maroc. To biyo bayan haɗin gwiwa da wannan ƙasashen guda huɗu suke ƙoƙarin cimmawa a halin yanzu, za a iya cewa ita ƙasar ta Algeria za ta iya zama saniyar ware a cikin ƙasashen guda huɗu zuwa biyar wanda suke maƙotaka da juna. Kamar yadda kowa ya sani, ƙasar Algeria ƙasa ce mai tsatsauran ra'ayi wanda tana da matsantsalu da dama, musamman ma da ƙasashen da take maƙotaka da su. Babu wata ƙasa wadda take zaman lafiya a halin yanzu, za a iya cewa tana adawa da kowace ƙasa wadda suke maƙotaka a wannan lokaci. To saboda haka ne ƙasashen na AES, domin samun masalaha da kuma ƙara inganta abokan mu'amala da kuma maye gurbin alaƙa ta ƙasashe da suke ƙoƙarin yi, wato su samar da mayin gurbin ƙasar Algeria, duba da yadda suka ga mu'amala an yi tsawon lokaci amma ba wani canji. Wannan shine dalilin da ya sanya ƙasashen na AES suka kai ziyara cikin ƙasar ta Maroc, kuma a ziyarar da suka kai an bayyana cewa an tarbe su da hannu biyu. Baya da haka kuma, duk abin da suka je domin a cimma, to an tabbatar da cewa an samu kyakkyawar fahimta tsakanin ɓangarorin biyu. Kuma wannan abu ne wanda zai shafe ta ita ƙasar ta Algeria sosai da sosai fiye da yadda ake tunani. Babu wata ƙasa da ta ishi kanta a rayuwar yau da kullum, musamman ma a harkokin ƙasa da ƙasa, wanda za ta iya cewa ita bata damu da mu'amala da kowa ba. Duk lokacin da aka juya maka baya, to za ka zamo saniyar ware, kuma dolin ka ne za ka shiga cikin wani yanayi. Domin za ka ringa fuskantar tsangwama da wasu abubuwa wanda za ka buƙata ka samar daga wata maƙociyar ƙasar ka, sai dai ba zai yiwu ba. Daɗaɗɗiyar adawa wadda yake akwai tsakanin ɓangarorin ƙasar Algeria da kuma ƙasashen da take maƙotaka da su ya samo asali ne ta yadda ƙasar ta Algeria a kowane ɓangare ƙasa ce wadda ba ta so ta ga wata ƙasa ta samu ci gaba, kuma tana adawa da duk wani ci gaba da wasu ƙasashe za su samu, in ma ta bayyana a fili ko kuma ta bayyana a ƙarƙashin ƙasa. To a halin yanzu dukkanin maƙotan ƙasashen nasu sun gano halinsu kuma suna ƙoƙarin ɗaukar mataki. Duk da abin da ya faru cikin baya-bayan nan tsakaninta da maƙociyarta ƙasar Mali, wanda shine dalilin da ya sanya mu'amala ta diflomasiya ta yi matuƙar taɓarɓarewa a cikin wannan lokaci. Kuma ita ƙasar ta Algeria ta yi yunƙuri ta ga ta nuna cewa ita wata ce, sai dai ƙasashen na AES sun ɗaga mata yatsa kuma sun sha mata kunne. To kuma a halin yanzu dai kowa ya ja, za a iya cewa dai an tafi hutu. Duk da ɓangarorin guda biyu sun yi ƙoƙarin a zauna a sasanta al'amarin, sai dai ƙasashen na AES sun nuna cewa su ba masu da buƙatar hakan. Kawai dai tunda sun gano halinta kuma za su ci gaba da sanin yadda za su gudanar da alaƙa ta zamantakewa da ita. Baya da haka ma kuma akwai wasu rahotanni wanda suke cewa alaƙar da ake ƙoƙarin yi tsakanin Nijar, Najeriya da Algeria tana cikin tsaka mai wuya. Kamar dai yadda kuka sani, a kwanakin baya an rattaba hannu akan yarjejeniya ta wani katafaren aiki na Transgazoduc Saharien, wanda za a ringa tura iskar gas zuwa ƙasashen Turai, wanda za a ɗauko tushen aikin daga tarayyar Najeriya ya biyo ta Nijar kuma ya ɓulla cikin Algeria, daga bisani ya shiga ƙasar Itali. To a halin yanzu aikin ya kusan lalacewa bayan da ƙasar ta jamhuriyar Nijar take barazanar ficewa daga wannan yarjejeniya da kuma sanya hannu a wata sabuwa wadda ita ce mafi dacewa da rayuwar ƙasar Nijar da kuma inganci na mu'amala ta zamantakewar da ƙasar ta jamhuriyar Nijar take ganin shine yafi dacewa da ita. Za mu yi ƙarin bayani zuwa anjima.